A yayin da shekarar 2024 ta zo ƙarshe, Aminiya ta yi nazari kan batutuwan da suka fi jan hankalin 'yan Najeriya, musamman a kafafen yada labarai.
Na baya-bayan nan shine batun sabuwar dokar haraji, wanda ya jawo muhawara mai zafi wadda har yanzu ake kan tafkawa game da yiwuwar aiwatar da ita. Al'umma, musamman daga arewacin Najeriya, na zargin cewa wannan sabon tsari zai yi illa ga tattalin arzikin yankinsu, kuma zai shafi kason da jihohin yankin ke samu daga asusun gwamnatin tarayya. Amma kawo yanzu gwamnati ta dage cewa babu gudu ba ja da baya kan wannan sabon tsarin haraji, wanda a cewarta shine mafita ga ci gaban tattalin arziki mai ɗaurewa.
A shekarar 2024 an gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa, inda aka kama matasa da yara 'yan ƙasa da shekaru 18
a jihohin Kano, Kaduna da Bauchi da Jigawa, wanda ya jawo wa gwamnatin Najeriya suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam. Wannan batu dai ya ɗauki hankalin mutane ne bayan an gurfanar da yaran a wata kotu a Abuja, inda wasu daga cikinsu suka riƙa yanke jiki suna sumewa. An gurfanar da su ne kan zargin neman kifar da gwamnati bayan an tsare su na tsawon watanni ba tare da kula da lafiya da abincinsu ba, abin da ya jawo zazzafar muhawara, kuma daga ƙarshe lauyoyi suka yi nasarar karɓar belinsu.
Sai batun yunwa da ta mamaye wani yanki na arewacin Najeriya, inda aka kiyasta cewa mutane akalla miliyan 33 na fuskantar ƙarancin abinci a yankin.
Abin da ya ƙara fito da illar matsalar rashin tsaro da ta ƙici ta cinyewa a yankin.
Daga nan sai batun ficewar manyan kamfanonin ƙasashen waje daga Najeriya,
wanda ya samo asali ne daga karyewar darajar naira da tsadar makamashi da matsalar tsaro. Manyan kamfanoni irin su Unilever sun sanar da ficewarsu daga Najeriya, lamarin da mahukunta suka tabbatar zai shafi ɓangaren tattalin arzikin ƙasar. Sai dai gwamnati ta bakin ministan kuɗi Wale Edun ta ce wannan mataki na ficewar kamfanoni ya zama tilas gare su, ganin irin ƙarancin samun dala da suke buƙata don gudanar da ayyukansu na yau da kullum a Najeriya.
Lalacewar babban layin samar da wutar lantarki na ƙasa sau 12 wanda bai taɓa yin ta ba a tarihi ya jawo cece-kuce.
Wannan ya ƙara fito da matsalar makamashi da ke addabar Najeriya a fili. Hakan ne yasa 'yan ƙasa suka yi ta tofa albarkacin bakinsu, inda wasu ke ganin akwai matsala gagaruma ga harkar samar da wutar lantarki wadda ta laƙuma biliyoyin kuɗaɗe a gwamnatocin da suka gabata da kuma mai ci yanzu.
Fara aikin matatar mai ta Dangote bayan an yi ta ɗaga lokacin na daga cikin batutuwan da suka fi jan hankalin 'yan Najeriya a shekarar 2024.
Wannan matata dai ta kafa tarihi a ƙasar da ma Afirka a matsayinta ta farko mai zaman kanta wadda wani ɗan kasuwa ya asasa don samar da makamashi ga Najeriya. Sai dai an samu muhawara dangane da yadda za a fara sayar da manta da kuma yadda za ta samu ɗanyen mai daga ƙasar, abin da ya kai ga shigowar mahukunta don daidaita tsakanin Dangoten da abokan kasuwancin nasa.
Ambaliya sakamakon fashewar madatsar ruwa ta Alau a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, ita ce mafi muni a shekaru 30,
inda ta haddasa mummunar asara ga rayuka da dukiyoyi wanda aka kiyasta ta shafi mutane sama da miliyan 1 da ke zaune a birnin na Maiduguri
da kewaye.